A fuskar ofishin ministan tsaron ƙasa, taron majalisar ministocin ya amince da dokar tsara aiki a wannan ofishi na ministan tsaron ƙasa. Sabbin ƙalubalen tsaro na hukumomi da dubaru da kuma batun inganci, canjin yanayi na duniya da na ƙasa da kuma ƙaruwar ƙarfin soja da ma bambance-bambancen ayyuka na buƙatar sake fuska da kuma sake salo a wannan ofishi na ministan da ke kula da sha'anin tsaron ƙasa. Wannan tsarin dokar na nufin samar da tsari na gari na zamani mai ma'ana da kuma aiki da shi a ma'aikatar ministan tsaron ƙasa, wanda zai ƙarfafa ikon tsare-tsare da kuma ba da dama da amfani da batutuwa daban-daban waɗanda suka shafi fasaha da haɗin gwiwar sojoji da kuma ƙara adadin rundunar sojoji saboda tabbatar da tsaron ƙasa. A fuskar ofishin ministan ma'adinai, taron majalisar ministocin ya amince da waɗannan tsare-tsaren takardu guda uku. Tsari na farko shine na dokar soke yarjejeniyar nan da ke tsakanin Jamhuriyar Nijar da kuma kamfanin ma'adinai na Nijar mai suna Komini Sarl. Wannan kuwa domin sarrafa wani wuri wanda aka keɓe saboda narkar zinariya a nan babban birnin Yamai, wanda aka amince da shi ta hanyar doka mai lamba 331 wacce aka ɗauka a ranar 26 ga watan Yuni na shekara ta 2019. Tsari na biyu ya shafi dokar soke yarjejeniyar da ke tsakanin Jamhuriyar Nijar da kuma kamfanin Afrior SA domin girka wani kamfani na narkar zinariya, wanda aka amince da shi a ƙarƙashin doka mai lamba 834 da aka sa ma hannu a ranar 27 ga watan Oktoba na shekara ta 2017. Tsari na uku ya shafi dokar soke yarjejeniyar da ke tsakanin Jamhuriyar Nijar da kuma kamfanin Ecomin SA domin girka wani kamfani wanda zai kula da narkar zinariya a nan babban birnin Yamai, wanda shi ma an amince da shi ne a ƙarƙashin doka mai lamba 762 da aka sa ma hannu a ranar 9 ga watan Oktoba na shekara ta 2020. A ƙarƙashin waɗannan yarjejeniyoyi guda uku, kamfanonin Komini Sal, Afrior SA da Ecomin SA sun ci alwashin kowane daga nasa ɓangare zai cika waɗannan alƙawulla ga baki ɗaya. Alƙawullan sun haɗa ne da ba da gudunmawa wajen samar da kuɗaɗe na tsare-tsaren ci gaban ƙasa, sannan da ɗaukar ma'aikata 'yan Nijar da kuma kiyaye ƙa'idodin muhalli da kuma kare su, sannan da ba da gudunmawa wajen inganta harkar ma'adanai da biyan dukkanin haraji da kuma kuɗaɗen shiga kamar yadda doka ta tanada, sannan da baiwa ma'aikatar ma'adanai a ƙarshen kowace shekara bayanin kasafin kuɗi da kuma rahoton fasaha na kuɗi na shekara game da shi wannan kamfani. Tun daga shekara ta 2023, waɗannan alƙawulla da muka lissafa tun farko ba wanda aka cika ko ɗaya dangance da waɗannan kamfanoni. Shi ya sama aka aika ma waɗannan kamfanoni da takardu na gargaɗi. Kowane kamfani ya samu takardar gargaɗin a hannunsa tun a ranar 17 ga watan Afrilu na shekara ta 2025 ɗin da ta gabata. Kamfanin Ecomin SA shine kaɗai wanda bayan ya karɓi wannan wasiƙar gargaɗi ta biyu ya bada wani martani daga nasa ɓangare wanda za a iya ɗaukar shi a matsayin rashin cika alkawali, wanda kuma shine ya bada damar soke ita wannan yarjejeniya ta tsakanin Jamhuriyar Nijar da kuma shi wannan kamfani na Ecomin SA. Dangance da sauran kamfanonin su kuma guda biyu, cewa da kamfanin Komini Sal da kuma Afrior SA, an janye lasisin harkar ma'adanai daga kamfani na farko saboda rashin cika ka'idodi. Haka zalika kamfani na biyu shi ma an janye lasisin nasa ne saboda bai cancanta ba. A cikin wannan yanayi kuma daidai da tanade-tanaden da aka yi a dokance dangance da sha'anin ma'adanai a Nijar, ta irin yadda gwamnatin Nijar za ta iya ta ci moriyarsa kuma 'yan ƙasa su gani a ƙas. To shi yasa gwamnatin Nijar ta yanke shawarar soke waɗannan yarjejeniyoyi guda uku da suka shafi waɗannan kamfanoni gabaki ɗaya. A fuskar ma'aikatar ministan muhalli, ruwan sha da kuma tsafta, taron majalisar ministocin ya amince da tsarin dokar da ke kafa sana'ar 'yan kare muhalli, cewa da EcoGuard kenan a turanci. Dokar ta yi bayanin ƙa'idodin matsayin da ya kamata a basu. Haka zalika kafa wannan sana'a na daga cikin ƙoƙarin shiga da kuma ɗora alhakin al'ummomin da ke cikin wannan yanki ta yadda za a iya a sarrafa daji da namun daji a cikin yankunan da ke tattare da su. Wannan kuwa tare da haɗin gwiwar gwamnati da kuma sauran hukumomi na husaha waɗanda za su ba da hannu a kai. Nijar ta riga ta yi gwaji da wannan hanyar sa ido da kuma ƙwararren aiki na fasahohi daban-daban waɗanda ke ba da damar kula da namun dajin da ke cikin ire-iren waɗannan yankuna akan matakai daban-daban waɗanda ita wannan dokar ta tsara. Hasali ma ƙoƙarin da ake yi a kula da namun daji waɗanda suke cikin sansanin yankin Parc du W a ƙarƙashin dokar nan ta WAP wacce aka sama hannu a ranar 27 ga watan Mayu na shekara ta 2019. An yi tanadi kwakwara, tanadi wanda zai taimakawa domin kiyaye rayuwar namun daji da ke cikin waɗannan yankuna, ruwa da kuma muhalli. A fuskar ma'aikatar ministan shari'a da kula da haƙoƙin bil'adama, taron majalisar ministocin ya amince da tsarin doka da ke ba da damar amincewa da rahoton ƙasar Nijar akan zagaye na huɗu na bitar lokaci zuwa lokaci na duniya da ake kira APU. Ita dai wannan bita ta lokaci zuwa lokaci ta duniya Wata hanya ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kafa wacce ta ƙumshi irin yadda za a kimanta halin kula da haƙoƙin bil'adama a ƙasashe mambobi guda 193 na duniya gabaki ɗaya a hukumance. A fuskar ma'aikatar ministan kuɗi da tattalin arziki, taron majalisar ministocin ya amince da tsarin dokar nan da ke sake tsara ma'aikatar ministan tare da ɗaukar nauyin ƙalubalen wannan lokaci da muke ciki, musamman ma duba da ire-iren abubuwan da ke kai kawo a duniya a sha'anin kuɗi da kuma hada-hada. A ƙarƙashin wannan ayar dokan, za a kafa wata hukuma ce wacce za ta kula da basussuka da samar da kuɗaɗe, wadda za ta haɗa da ayyukan da suka shafi samar da kuɗaɗe a nan cikin gida da kuma waje. Haka zalika za ta ba da damar kula da sarrafa basussukan jama'a da kuma na gwamnati. A fuskar ofishin ministan kula da aikin gina Nijar sabuwa, taron majalisar ministocin ya amince da tsarin dokar nan da ke sake tsara ita wannan ma'aikatar domin inganta aikinta da kuma ba da damar tafiyar da shi a tsanake. Doka mai lamba 057 da aka sama hannu a ranar 26 ga watan Janairu na shekara ta 2026 nan da muke ciki, ita ce ta wajabta wannan tsari domin dawo da muhimmanci da kuma ingancin wannan ofishin ministan, saboda ya taka rawar gani sosai wajen kawo sauyi da kuma sauƙi a cikin ayyukan gina Nijar, ayyuka waɗanda ba shakka za su taimakawa sosai wajen samar da sabon ɗan Nijar mai kishin ƙasa, mai ƙamnar ƙasa, mai kuma sa ƙasa gabansa a cikin dukkanin ayyukan da zai yi na ilimi, na kuɗi, tattalin arziki da kuma rayuwa ƙungurungum. A fuskar ma'aikatar ministan yawon buɗe ido, taron majalisar ministocin ya yi na'am da tsarin doka wanda yake kawo gyaran huska ga dokan nan mai lamba 124 da aka sama hannu a ranar 21 ga watan Satumba na shekara 2023, wanda ke tsara ita wannan ma'aikatar da kuma tabbatar mata da hanyoyin ci gaba, musamman abin da ya shafi ɓangaren kere-keren kayayyakin hannu na gargajiya na Nijar da kuma yawon buɗe ido wanda zai iya kasancewa babban arziki ga ƙasarmu.